بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. To Ubangiji zai kira mu gaba ɗaya da mu musulmi da su kafirai da munafukai da sauran ma kafirai masu littafi da marasa littafi, kowa da kowa zai kira gaba ɗaya ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane gabaki ɗaya ubudu ku bauta wa rabbakum Ubangijinku, ma'anansa ku kadaita shi, ku kadaita Ubangijinku. Wannan ya ayyuhan nasu nan ya zo sau 20 a cikin Alqur'ani, amma yawanci kira ne irin na Makka, ko da yake wasu akan same su cikin surorin Madina, kamar cikin wannan sura, kamar suratul Hajji, amma dai kira ne irin na Makka. In ka ji ya ayyuhal ladina amanu, wanda ya zo kamar sau 89 a Qur'ani, shi kuma kira ne na Madina. To ya ayyuhan nasu, ya ku jama'an mutane gabaki ɗaya Allah yana kiran mu. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wato kira gaba ɗaya, amma kuma waɗanda yake nufin su musuluntan shi ya san su, waɗanda yake nufin ba za su musulunta ba shi ya san su, domin yana ba mu labarin waɗanda ba za su musulunta ba, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. To man zai kira ne gaba ɗaya, ubudu rabbakum, ku bauta Ubangijinku, manansa ku kadaita shi, allazi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku shi Allah, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suka riga ku iyayenku da kakanninku, la'allakum tattaquna. In kun bauta wa Allah kun kadaita shi, to za ku zama daga cikin masu tsoron Allah nan, almuttaqina nan wanda ƙarshen su laka hum muflihuna, kuma za ku kiyaye kanku fadawa cikin wuta. Taqwa, tsoron Allah, kamar yadda muka faɗi wajen hudan lil muttaqina, hawa uku ce. Akwai wanda take muƙabala da Islam, akwai wanda take muƙabala da iman, akwai wanda take muƙabala da ihsan. Mun ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, to ana nufin na muƙabala da wata take muƙabala da Islam din kenan. In ko an kai muqamul imani, in an ce ittaqu, to wattaqullaha tu'minun. In ko an kai muqamul ihsani, wa yahzirukumullahu nafsa, ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati. To
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. آية فرقو تنا نونا من نعمة الإيجاد، wannan wanda ta biyo kuma tana nuna ni'matul imdadi. Tun babu mu Allah ne ya yi mu, da ya yi mu ya kawo mu kuma bai bar mu haka ba, sai da ya yi mana duk abin da zai ci gaba da raya mu da ikonsa, shine iska da ruwa da waɗansu abubuwan sha wanda ba abinci wanda ba ruwa ba, da kuma abinci mai gina jiki da nama a wurin mai iko wanda yake da iko. Wannan Allah da ake cewa shine ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku, shine Allah ya lakum da firashan, shine ya shimfiɗa muku ƙasa ya mai da ita shimfiɗa gare ku, larda zalulan famshu fi manakibiha, kuna tattaka ta ba ta motsi, wato kuna tattaka kafaɗunta ba ta motsi saboda an riga an hore muku ita. Ja'alakum larda firashan was samaa bina'an, shi kuma shine ya mayar muku, ya muku sama ta zame muku rufi.
Wato yadda mutane suke ganin sama, suna ganin rufi ne. Wani mutum wanda yake mai ilimin sayansi yana cewa ana ce littafin Muhammadu ga yadda yake, ga yadda yake, amma yana mamakin da ake cewa littafin yana cewa was-sama'a bina'an, sama an muku ita gini, sai alhali ko ba gini ba ne, ta tafi ne sama. To sai Balarabe, wani mutum Misra ya bashi amsa ce, na karɓi hanzarinka tun da yake kai ba Balarabe ba ne. Da Larabci in an ce bunyanu, to gini ne wanda ido zai gani, shi kaɗai yake keɓanta da bunyanu. Amma in an ce bina'an, to gini ne wanda yake na ma'ana, misali gina al'umma, gina ƙasa, gina economic, gina abubuwa wanda ido ba zai gani ba na ma'ana. Saboda haka ita wannan sama ai a cike take da ginin Allah. Was sama'a bina'an wa anzala minas sama'i ma'an, kuma daga wannan saman ne Allah yake sako muku da ruwa. Wato sama da Larabci yakan ɗauki ma'ana uku. Ma'ana na farko, duk abin da yake sama da kai da Larabci sunansa sama, sama. Kullu ma alaka fa huwa sama'uka. Ma'ana na biyu, hadiri. Ma'ana na uku, ita saman can inda take, inda taurari suke, inda rana take. Har yanzu su mutanen da suke a duba sama, su suna ganin waɗansu abubuwa da suke gani. A malamai na Islam abin da suke cewa saman nan har yanzu dai waɗannan taurari da ake ganin su nan, to har yanzu suna sama ta farkon ne, ba so yin magana akan sama ta biyu ba. Saboda walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha, sama ta farkon nan ita muka yi wa kawa, muka yi mata, muka ƙawata ta da waɗannan taurari. Was sama'a bina'an wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya sako muku ruwa daga wannan saman nasa da yayi. Fa akhraja bihi minas samarati, da wannan ruwan da ya sako kuma ya fitar muku da as-samarati, kayan tsire-tsire, wato kayan abinci. Yayi haka ne rizqan lakum, don saboda rayuwarku da arzikinku da abincinku. Yana ce mata'an lakum wa li an'amikum. Yayi wannan ne don abin da za ku ci da abin da dabbobinku za su ci. Rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Tunda yake kun riga kun ji yadda Allah yake, shi ya yi ku, ya yi iyayenku da kakanninku, ya shimfiɗa muku ƙasa, ya rufa muku sama, sannan ya sanya muku taurari, ya sako ruwa daga saman nan, ya tsiran muku kayan abincinku da dabbobinku da wanda kuke buƙata duka. To fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya masa waɗansu kishiyoyi a cikin bauta, ku bauta masa shi kadai, kar ku sa masa kishiyoyi. Wa antum ta'lamuna, kun riga kun san shine mai ikon yin ku da ku da iyayenku da kakanninku da sama da kuma ruwa da tsirar da abinci. Kun riga kun san wannan dodo ba da ikon yin komai, to kada ku sarrafar da bautar da ake masa ku yi wa dodo. A nan kullum Alqur'ani, kamar yadda ake hadisin Jibril nan dai, Islam da iman da ihsan. Idan Alqur'ani ya ce andadan, to wannan shirku shine ake kiransa ashirkul jali, shirku bayyananne, ashirkul jali, ashirkul khafi, ashirkul akhfa. Wato akwai shirku bayyananne wanda yake muƙabala da musulunci, mai shi kafiri ne, baya cikin musulunci, shine mai bautan dodo. Saboda haka a wurin Alƙur'ani kan ba da cewa andadan, andadan, wato niddu, masu karku bauta waɗansu dodanni kishiyoyin Allah. Wannan yana muƙabala da musulunci kenan. Wanda yake cikin musulunci kuma, wato shine wanda yake muƙabala da imani. In an zo wurin, Ubangiji yakan ce fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ahadan yake cewa ba andadan ba, kar ku bauta wa wani ku bar Allah. Nan kuwa idan mutum ya mai da muhimmancinsa akan bayin Allah, ko kana da wani wanin ku shi ke tsaya maka, shi ne ma'aikacin gwamnati ne ko amuroniya ne, ko shi ne ke tsaya maka da komai da komai, duk hankalinka da tawakkulinka zai koma gare shi, to ka mai da shi dodo. Amma wannan bai raba ka da musulunci ba. In kana sallah, kana yin dukkan sha'airul Islam, amma zuciyarka bata dogara da Allah ba, ta dogara da wani mutum ne ko wani abu na wani mutum. To wannan dama an ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Wanda yake da imani mai kyau to ya dogara da Allah, kar ya dogara da kowa da komai sai Allah shi kadai. To a nan yana ce faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Duk wanda yake so ya kyakkyawan gamuwa da Allah ubangijinsa, To ya aikata aiki mai kyau da ikhlasi, babu riya a ciki, yayi domin Allah. Wala yushrik ahadan, kada ya hada kowa bi ibadati rabbihi, a cikin bautar da yake wa ubangijinsa. To wannan ishrak nan yana muƙabala da imani ne, tunda yake gashi yayi imani har yana aiki, ana son aiki ya zama mai kyau. Wa ma umiru illa liya'budu mukhlisina lahu din, ana son ikhlasi cikin aikin, kuma an nuna masa yana yin aikin ne don ubangijinsa, yana ƙaunar saduwa da ubangijinsa. Daga nan an san musulmi ne mai imani. To na uku wanda yake na maqamul ihsani shine Allah yake cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Ku bautawa Allah shi kadai, kar ku haɗa masa komi, wato kada komi ya maka hijabi tsakaninka da Allah. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an, ka kauda komai ka fuskanci Allah shi kadai. Shine shirku wanda yake muƙabala da maqamul ihsani kenan. Na farko shirkunsa kafirci ne, na biyu shirkunsa yana rage imani ya bar musulunci, na uku hijabi yake sawa ya raba ka da sun mai nu'ar rabbi muzil mahjubuna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Tunda ke an riga an tabbatar da sanin Allah shi kadai ya cancanci ibada, to an tabbatar da la ilaha illallah kenan. To yanzu abin da za a nemo ciko wanda zai cikata musulunci a ce Muhammadur Rasulullah. To in an haɗa wannan, to tauhidi ya zauna, imani ya zauna kenan, sai gini. To shikenan gashi an riga an yi la ilaha illallah, tunda aka ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, aka kirari wa Allah, aka faɗi abubuwan da Allah yayi. To yanzu a ce Muhammadu Rasulullah. Wa in kuntum fi raibin, ya ku kafiran duniya da munafukai, in kuntum fi raibin, in kuna cikin shakka, mimma nazzalna, daga cikin abubuwan da muka yi ta sassaukarwa, ala abdina, wa bawan mu annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, fatu bi suratin min mislihi. In kuna shakka shi wannan alqur'ani daga Allah yake ko daga Muhammadu yake, in daga Muhammadu yake ba daga Allah ba, to ya zama abin shakka kenan, domin Muhammadu ne ya kawo Qur'ani ya ce mana daga Allah. To in ana so a jarraba ku Larabawa ne, kuma ku kawo sura ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani kuma ta zo ta kama da surar. In kun yi to shikenan kun yi gaskiya, in ba ku yi ba to kun kasa, annabi ya yi gaskiya, ku kun yi ƙarya kenan. Saboda haka nan an ba su sura ɗaya, akwai inda aka ba su ashiru suwarin misli muftariyati a cikin suratul Hudin. To nan an ba su sura ɗaya, akwai inda aka ce qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu misli hadha al-qur'ani la yatuna misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ba wai malaman Larabawa kadai ba, da dukkan malaman mutane da aljannu za su taru su ce za su kawo wani abu wanda yake kama da alqur'ani su taimaki junansu, ba za su iya kawowa ba. Saboda haka ne kake ganin mutanen duniya wanda suka ƙi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su alqur'ani, kullum su shirya dokoki. Idan sun yi dokokin, kamun shekara 3 sai su ga wata dokar bata dace ba, ashe lokacin da aka yi ta ba a yi tunanin kaza da kaza ba. Saboda haka a kawo wata doka ko dikiri a soke wannan, ashe dama babu wani abun banza ne aka shirya, ba abun gaskiya ba ne. Ga wannan doka wato alqur'ani, yau shekara fiye da 1400 babu wani wurin da yake bukatan gyara. Hatta kafiran duniya a cikin qur'anin ne suke ɗaukan wasu abubuwa su tafiyar da hukunce-hukuncensu, su ga in an yi haka ne zai zama daidai, musamman abin da yake kiyaye zaman lafiya, kaman kashe ɗan fashi da makamai. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Saboda haka shi alqur'ani duk wanda ya ajiye shi ya ɗauki wani abun banza ce da shi zai hukunci, to ya ji kunya, kuma ba wani abun da zai iya yi sai dai an yi asara. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna shakkar wannan alqur'ani da muka saukar da shi wa bawanmu, fatu bi suratin min mislihi, ku kawo wata sura mai kama da shi wannan alqur'ani. Wa qul shuhada'akum, dama idan an yi littafi, in ana so a san gaskiya ne littafin, ƙarya ne ko gaskiya ne, ya cancanta ko bai cancanta ba, malamai za a kirawo a yi discussion akan wannan littafin don a gane gaskiyarsa. Allah ya ce to ku taro malamai Su zo su bincika littafin da kuka yi, a gani, a bincika Qur'ani a ga yayi daidai. Nan Musailama shi kadai ya so mai yin wannan, ya ce shi ma zai kawo irin wannan. Amma ko abin mamaki sai yayi ƙarya, ya zama abin dariya. Misalin kamar alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil, tarmihim bi hijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin ma'kul, aya 5. Ya tambayi sahabbai, sahabi, ko an saukar wa annabin ko wani sahabi, ka karanta mini in ji. In ya karanta masa wani ce wa qad unzila ilayya misluha. Shi kan da'awar annabta yake yi, ba wai ƙaryata Qur'ani yake ba, ya sani ko Qur'ani daga Allah yake, amma yadda Allah yake aiko Muhammadu shi ma ana aiko masa. Shi ba ƙaryata Qur'ani yake ba, a'a, ya gaskata Muhammadu ana kai aiko masa, shi ma wai ana aiko masa a ƙaryarsa. To in yayi shiru, yayi shiru, shi ma wai zai kawo wani abu kaman alamtara din. Sai ya shiru ya ce alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu zanabun wasil wa khurtumun tawil inna zalika min khilqati rabbina laqalil. Shikenan, babu wani tarihi, ba wani hukunci, ba ba da labarin gaba da baya, duk maganar ta ƙare a jikin alfilu malfil, giwa giwa, ko ka san menene giwa? Lahu zanabun wasil, wani abu ne mai wutsiya haka haka, wa khurtumun tawil, da wani dogon hanci haka. Inna zalika min khilqati rabbina laqalil. Kai, wannan irin halitta kam kaɗan ne a cikin halittar Ubangijinmu. Wai shi kenan sura ta ƙare. An karanta masa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ya kada kai ce qad unzila ilayya misluha, ni ma an saukar min da irin wannan. Yace ya wabru ya wabar innama anta uznani wa sadar wa sayruka hafrun wa naqar. Shikenan, wai aya 3 shi ma. Ya zomo, ya zomo, ba abin da yake ga zomo sai kunne da ƙirji. Tafiyarsa kuwa daga caccaka sai tsalle. Shikenan, wai karatun sura ya kare kenan. Ba labarin Allah, ba labarin hukunci, ba labarin wani abin mamaki ko na duniya ko na lahira ko na sama ko na ƙasa, a'a, babu. To saboda haka duk wanda ya ce zai kawo wani abu ko wata doka ko wata shegantaka don ya yi gasa da Alƙur'ani ko ya ce wannan ya fi dacewa da zamani, wannan abin dariya ne kurum. Abin dariya ne. Masu cewa za su kawo shari'a da su dace da zamani, abin da za su fara yi tukuna, su kawo wata rana wadda ta dace da zamani, wannan ranar ta tsufa, ta shekaru dubbai, a kau da ita a kawo sabuwar rana wanda za ta dace da zamani. Kuma a naɗe wannan sama ta tsufa, ta shekara dubbai, a kau da ita a kawo wata sama mai kyau sabuwa. A naɗe wannan ƙasa ta yi datti da yawa, akwai taulil ya yi yawa, kashi ya yi yawa a cikin, a naɗe wannan ƙasar a kawo ta sabuwa shimfiɗa saboda ta dace da zamani. In ko ba a iya yin wannan ba, to a tabbata Allah da ya kawo ranar da aka ce har yanzu ba ta tsufa ba, ba a gaji da ita ba, ya kawo wannan sama har yanzu ba a gaji da ita ba, ya shimfiɗa wannan ƙasa har yanzu ba a gaji da ita ba, to lallai shi ya kawo Alƙur'ani. Duk wanda ya ce an gaji da shi bai dace da zamani ba, ya yi abin kunya, kuma zai kunyata tun daga duniya har lahira. Fatu bi suratin mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi. Amma in kun zo neman shaidun da za su yi muku shaida, shin da wannan abin da aka rubuta da Alƙur'ani sun yi kama, gaskiya ne, to kar ku nemo Allah cikin shaidar. Allah ba ruwansa da irin wannan shaidar ƙarya. Ku nemo wani da ya muku shaida banda Allah.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ya ce fa in lam taf'alu, in kuka kasa kawo sura 10, aka yi muku ragi aka ce ku kawo ɗaya, ɗayar ma mai ko da mai aya 3 kamar wal asri ko kamar inna a'tainakal kausara ko kamar iza ja'a, kuka kasa, to ku tabbata har abada ba za ku iya kawowa ba. Kuma makomar ku wuta, fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, fattaqun nara ce waquduha nasu, wuta mai tsananin zafi ta lahira, wanda waquduha abun hurawanta annasu wal hijara, wato kafirai da munafikai, domin inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Da kafirai da munafikai da duwatsu su ne ake zubawa a cikinta, ba kirare ko itace ko kara ko kananzir ko fetur ba, a'a, mutane da duwatsu. Ku ji tsoron wannan wuta, musamman musulmi wanda ya ce ya kadaita Allah, Yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana zuwa haji, amma kuma halayensa da ɗabi'o'insa da maganganunsa duk na kafirai, kamar yadda muka karanta halayen munafikai, to ji tsoron wannan wutar da ba a shirya ta domin sa ba. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutar da ba a shirya ta domin ku, ya musulmi. Abin da ke faru yanzu na munafirci a wurin mutane, musamman masu iko ko masu siyasa, yadda suke riƙe da addini, wato yadda muka karanta ayoyin nan na munafirci wanda muka wuto, haka suke riƙe da addinin su yawancin su, sai da ɗaya daga cikin bayin Allah. Kowannan kafircin na gasa da Alƙur'ani, abin da yake faruwa yanzu abin mamaki ne a wurin ƙwararrun mutane waɗanda suke sun kafirai ne amma sun yi ilimin larabci a jami'o'i. Har ma akwai wanda yake Fatihan nan shi bai yarda da cewa tana da wata balaga ba. Ai abin da ke cikin Fatiha maimayi ne kawai da magana ne a kai gaba a kai baya. Shi a ganinsa, shi kafiri yana cewa kaji wai alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Hakika kowane musulmi ya ji wannan yadda magana ta kama shi, ta ratsa shi. Amma su suka ce ta ai da duk wannan maganganun da aka yi ta maimaitawa, ai da an ce alhamdulillah Rahman rabbil akwan malikid dayyan lakal ibadatu wa bikal isti'ana ihdina siratal iman, ai da sura ta kare, magana kuma ta kare. Wai Fatiha kenan. Yana rubuce yanzu a cikin littattafan ƴan zamani waɗanda haka aka yi da buƙata ta biya ko ba je garin maimaita magana ba. Allahu shine Rahmanu, shine Rahimu, shine Malik. Siratal mustaqiman shine siratal ladina an'amta alaihim din. To menene nan wai menene na komar da shi a kokkomar da shi? Wai a ce alhamdulillah Rahman rabbil akwan malikid dayyan lakal ibadatu bikal isti'an sirat ihdina siratal iman, wai shikenan Fatiha ta kare. Bai san in an ce ihdina siratal mustaqima abu uku aka hada ba, akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. In an ce alhamdulillah rabbi lirrahman, ai kowace sifa in ba sa Allahu ba ta da inda za ta koma, domin Allah shi kadai ke koma kan zati. Duk sifa tana neman makoma. Cewa alhamdulillah Rahman bai isa ba, sai an faɗi lillahi tukun a ce a san wane ne Rahman din, don sai an ce Allahu tukun a san shi ne Rahmanu, Allahu Rahman. To duk wannan abubuwa neman rikita musulunci da neman rikita musulmi da mutanen da ba su da makama a rikitar da su. Kullum ana cikin wannan hali, ai hattara ƙwarai da gaske. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Wa bashshir alladhina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Dama al'adan Alqur'ani idan ya faɗi azaba mai ban tsoro, to su sahabbai masu tsoron gaske da an faɗi wani abu wanda yake zai nuna fishi, to sai su ta makirkita, lalle sai an kawo wani abu da zai saisaita musu. Saboda haka Allah ya kawo bashirin lazina amanu da kaji wattaqun nar taqudu an-nas wal hijara, to annasu ɗin nan kowa da kowa fa cikin annasu yake. To sai suka ji tsoro, sai a ce a'a, ba dukkan mutane, bashirin lazina amanu, kai albishiru muttaqina nan magana ba ta tashi ba, tana nan kaman da ulaka ulul nan yana nan. Bashirin lazina amanu, kai albishiru waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau, amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau, yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna dinna, wanda suke ayyuka masu kyau bayan imani, kai musu albishir anna lahum jannatin. Su kan lokacin da ake zuba kafirai da munafikai a cikin wuta ake musu azaba, su ka anna lahum jannatin, an shirya musu waɗansu gidaje na aljanna. Wato asalin jannatu da larabci wani gadina ne mai itatuwa masu ganyaye kwarra lib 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 masu kyan gani, kuma mutum ya yi gidansa a cikin wannan koren ganyen. To saboda haka idan An yi gonaki, an yi gidaje masu kyau cikin inuwa, yana da kyan ƙaye. Saboda haka ne aka sa wa aljanna, aka bata wannan sunaye, aka ce jannati, wato gidaje na aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, kuma gidaje ne waɗanda suke al-anharu, ƙorami guda huɗu, tajri suke gudana min tahtiha, a ƙarƙashin gidajen, wato a cikin gidajen, ba kuma lambatu ne aka tona ba, haka ruwan yake gudu, haka nonon yake gudu, haka tacaccen zuma take gudu, haka kuma giyar take gudu, ko ba sa ɓata shimfiɗa, ba sa ɗaukan datti, kamar yadda aka fassara mana su a cikin Suratul Qitali. Yana cewa: masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffan wa lahum fiha min kulli samarat. Kai musu albishir da waɗannan. Abin da sa aka sa giya a ciki, domin Larabawa a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, giya tana da cikin wani abin da suke so da gasken gaske. Saboda haka ne ma sai da aka yi shekara fiye da wajen 15 a cikin musulunci suna shan giyar, ba hana musu ita ba, sai daga baya tukuna aka saukar da haramcinta gaba ɗaya. Kamar yadda za mu karanta gaba insha Allah. Kullama ruziqu minha min samaratin. Sannan kuma akwai ƴaƴan itace iri iri iri, ko waɗanne mutane da irin na ƙasar su da irin na wata ƙasa. Yanzu mu ƴaƴan itacen ƙasar mu da muke amfani da su nan, in an kai su wata ƙasa ba su san su ba kila. Mu ko in an kawo na wata ƙasa wata kila ba su san su ba. To kowanne zai duba ya ga irin ƴaƴan itacen ƙasar su wanda ya saba, in ya ɗaga ya duba sai ka ce na duniya, amma kuma kama ce, zaƙin su daban, girman su daban. Qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. Wannan yana kama da abubuwan da Allah ya ba mu a duniya. In ka ga mangoron lahira sai ka gan shi kamar mangoron duniya, amma ko kaɗan kama ce dai, amma zaƙin su da girman su duk daban ne. Haka ayaba, haka duk abin da ka ambata dai. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan. Sai a kawo su daban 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 daban, iri iri. Wa lahum fiha azwajun mutahhara. A cikin aljannar da waɗannan ni'imomi duka gabaki ɗaya akwai mataye mudahharatun, waɗanda aka tsarkake halayensu da jikkunansu, ba su da haila, ba su da jini kowane iri, babu warin jiki, ba warin hammata, ba warin baki, tsarkakakku ne, halinsu ma tsarkakakke ne. Kuma ya ishe ka dai ba a ce maka tsarkakakku ne ba, waɗanda aka tsarkake, Allah ne fa ya tsarkake su, mudahharatun, waɗanda Allah ya tsarkake, wa hum fiha khalidun, kuma ɗan aljanna za su dawwama cikin aljanna. Allah ba mu cikin falalarsa.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Inna Allah, sani Allah, la yastahi, baya jin kunyar an yadriba masalan ma, ya buga kowane irin misali. Domin Ubangiji yakan ce, wa tilka lamsal nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkarun. Misalai da muke bugawa, muna bugawa ne don mu jawo wa mutane abu kusa da hankalinsu, saboda su yi tunani. Misali yana jawo magana kusa, abin da yake ɓoye sai kamar an rubuta shi a gabanka. Misali yana kusantar da magana. Saboda haka da Allah yake buga misali, masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathali ankabut ittakhadhat baita. Yana buga misali, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu, innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wa law ijtama'u lahu. Allah yana buga misali da gizo-gizo, yana buga misali da kuda. To sai suka ce, shin Allah da girman sannan ina ruwansa da wani su kuda har ya buga misali da shi? Ina ruwansa da wani gizo-gizo har ya buga misali da shi? Sai Allah ya ce, ai wato abin da ya jawo a dawo da wannan magana kuwa, saboda misalai da aka buga guda biyu, masaluhum ka masalil ladzi istawqada naran da au ka sayyibin minas sama'i. To sai ya tado wannan magana, aka saukar da wannan. Inna Allah, shi Allah, la yastahi, baya jin kunyar an yadriba masalan ma, ya buga ko abin da yafi sauro. Jami'o'i ko wurin wani bature ko littafin wani bature, sai wannan hankali na ya kasa kama.
Mu abin da muka karanta a makaranta kaza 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 ne. To abin da ka karanta a makarantar wani kafiri ne ya rubuta, wani kafiri ne ya yarda da shi, wani kafiri ne ya karantar da kai. Wannan magana da ake yi ku magana ce daga Allah. Saboda haka in kana musulmi sai ka ajiye duk abin da ka karanta, ka riƙe wannan na musuluncin. Idan hankalinka bai kama ba, ka roƙi Allah, Allah ya sa hankalinka ya kama, ka yadda dai duk abin da aka faɗa Alƙur'ani, ko ya yi daidai da hankalinka, ko ya yi daidai ko bai daidai da hankalinka ba, ka yadda kai imani da shi. Ko menene? Amma da mutane ya qul rabbana, ka ce kullum min indi rabbina, amanna bihi kullum min indi rabbina. Ka ce na imani da duk abin da ya zo Alƙur'ani, wanda na gane da wanda ban gane ba, duk daga Allah yake. To wannan shine daidai. Amma idan mutum yana jin maganganun waɗansu mutane, yanzu lokaci da muke ciki lokaci ne na haɗari. Haɗarinsa, hankulan mutane sun riga sun balaga. Kowa ko in ya balaga ba kai masa aure ba, to lalle in mata suna yawo a titi zai aura wa kansa. In dai ya balaga ba kai masa aure ba, to lalle zai, in dai mata banza suna yawo a titi, to zai aura wa kansa, ko ka ki ko ka so. Hankulan mutane sun balaga, yanzu abin da suke so aure. Ma'anan balagan hankula, an yi boko, ana ta buga jaridu da magazin, ana maganganun laccoci na siyasa, ana sauraron rediyo da talabijin, ana ganin abubuwa iri-iri, sannan ana abubuwan sadarwa sun riga sun yi yawa. To kowa ko da baka yi karatun boko ba, baka yi karatun musulunci ba, to hankalinka yana ɗaukan maganganun mutane, ka ƙera wa kanka wani abu a zuciyarka. To in kai musulmi ne, maza maza ka ji abin da malaman musulunci suke faɗi, kar ka ji maganan wata magana wanda ta ba ta malaman musulunci ba, ta hanyar musulunci. Amma ta hanyar sana'a, duk wanda ya koya maka sana'a, ka yi sana'arka. Amma ta hanyar musulunci, abin da za a kulle a zuciya, wanda ya zo daga Allah da wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In magana ta zo daga Allah, wato ta zama qat'iyyu subut, tabbatacciya ce, ko ka gane ko baka gane ba. In magana ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, in hadisin sahihi ne in ji malaman hadisi, to lallai sahihiya ce daga Annabi take.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Can da aka ce hudan lil muttaqina, wannan Alqur'ani an kawo shi zai shiryar da masu tsoron Allah, sai aka lissafa mana halayen masu tsoron Allah din, har aka kai ga cewa duk wanda suka zama haka, to su ne aka yi musu alƙawarin samun babban rabo na shiga aljanna. To waɗannan su ne waɗanda Alƙur'ani ya shiryar kenan. To ga waɗanda kuma Alƙur'ani ba zai shiryar ba, domin dama wa innahu la hasratun alal kafirin wa innahu la haqqul yaqin fasabbih bi rabbikal azim. Mutanen kirki Alqur'ani zai ya zama rama gare su, mutanen da ba mutanen kirki ba kuma Alqur'ani ya zama asara gare su. Irin misalin da aka buga jiya, kamar mutane guda biyu, waɗannan sun riga sun yi tattalin kayan su, sun ɓoye cikin sto, sun yi ga sun yi rufin ɗakunan su, sun rufe kayan su duka, ko da hadiri ya zo ba zai musu ɓanna ba, sun gyara gonakin su. Waɗannan ko ba su rufe ɗakunan su ba, kayan su na sukari da gari da komai yana waje, ɗakunan su an yi rafta, ba a zuba ba buga kwano ba, gonakin su ba su gyara ba, aka je roƙon ruwa tare. To na farkon nan su kan in ruwa ya zo alheri ya zo musu, na biyun nan in ruwa ya zo fa sharri ya zo musu. Saboda haka Alqur'ani shiriya ne, hudan lil muttaqina, wannan kuma yudillu bi illa fasiqina. A waɗannan ko yanzu Alqur'ani batar da su zai yi, domin in ka ji maganar Allah kace baka yarda ba, ƙarya ne. To kaga lokacin da baka ji maganar Allah ba ya fi daɗi, domin asiri na rufe. To amma yanzu da ka ji maganar Allah kace ƙarya ne, to shikenan bala'i ya zo. To yaya su kuma halin su yake? Allah ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Kamar yadda waɗancan suke yuminuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa'annan ko yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Su ko yadda suke yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, warware alkawarin Allah bayan an kulla, an ɗaure, an tsananta. Alkawarin Allah wanda yake tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayin Allah, duk alkawari ne wanda yake an kulla tun daga alamu zarri. Ubangiji ya tajalli gare mu, ya magana da mu, ya ce alastu bi rabbikum, mun ce bale, shin ba ni ne ubangijin ku? Mun ce lalle kai ne ubangijin mu.
To kaga daga nan an ɗauki alkawari in an zo duniya za a kaɗaita Allah, za a bauta masa. Sannan annabawa sun ɗauko alkawari za su tuna mana, ya bani adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati. To annabawa sun zo sun tuna mana wannan alkawari, in sun tuna mana sannan wani ya tashi ce yaƙi kuma ya hana ƴan uwansa kar ku yadda, to wannan ya yanke alkawarin da ke tsakaninsa da Allah, kuma yana neman yanke alkawarin da ke tsakanin Allah da bayinsa. Yanquduna ahadallahi min ba'di misaqi. Sannan kuma alamomi ne guda uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ake gane koyayyen kafiri. Ma'anar koyayyen kafiri shine munafiki. Yace alamatul munafiqi salasun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. In ana so a gane munafiki, a lura da abu uku. Kullum munafiki yayi magana sai yayi ƙarya. Kullum munafiki aka yi alƙawari da shi sai ya warware. Kullum munafiki an bashi amana sai ya cinye. To duk wanda ya hada wannan guda uku to ya zama koyayyen kafiri, wato munafiki kenan. Yanquduna, masu warware ahadallahi, alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan an daure an kulla. Wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, masu yanke zumunta tsakanin Allah da bayinsa, da tsakanin bayin Allah da annabawa, da zumunta tsakanin mutane da mutane, wato mutane da ƴaƴansu, mutane da matansu, mutane da almajiransu, mutane da surukansu, mutane da hukumarsu, duk wanda ya sanya gaba tsakanin waɗannan, to lallai ya yanke abin da Allah ya ce a sada. Zumunta tsakanin bayin Allah da Allah abin da za a sadar ne, shine koya bayin Allah kaɗaita Allah da bauta masa. Zumunta tsakanin bayin Allah da annabawa, lallai a koya bayin Allah su imani da annabawa, su yarda da su duk gabaki ɗaya, musamman annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tsakaninsu da iyayensu, tsakaninsu da malamansu, tsakaninsu da manyansu, tsakaninsu da kowa da kowa, irin alƙawarin da ke tsakani. Wato duk wanda ya yanke waɗannan zumunta to ya abin da ba a so din. Wa yaqta'una ma amara Allah bi yusala din kenan. Wa yufsiduna fil ardi, masu kawo banna a bayan ƙasa. Duk wanda ya waɗannan abubuwa to ya kawo banna kenan bayan ƙasa. Ulaika, waɗannan, hum su ne al-khasiruna, waɗanda suka yi asara. Asarar da suka yi, Allah ya riga ya ba su daraja, su ne ‘ya'yan annabi Adam wanda Allah ya sa mala'iku suka yi wa ubansu sujjada. Allah ya halicci ƙasa domin su, ya yi musu komai da komai, ya girmama su da karramna bani Adama, kuma ya ajiye musu babban mulki a lahira. Sun zo duk sun lalata daga nan duniya, sun je lahira sun faɗa wuta. Shine aka ce sun yi asara. Za ka kasin Allah ke yi.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Kamar Allah yana mamakin mutane ne, ni ne na yi ku, na yi iyayenku da kakanni, sannan ni ne na yi muku sama, na yi muku ƙasa, ƙasar na ba ku ita shimfiɗa gare ku, tana yi muku biyayya, duk abin da kuke so za ta yi muku ita ƙasar. Sannan na sako muku ruwan sama ya zo ya tsiran muku da abincinku da dabbobinku da dukkan bukatunku. Sannan kowane abu na yi muku shi a kyauta ba tare da wani muƙabil ba. To yaya zan ce kawai ku zo ku bauta mini, ku kaɗaita mini, sannan ku ce kun kafirce? Ya za ku kafirce? Kaifa takfuruna billahi, ya za ku kafirce wa Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Ku san fa da babu ku, a cikin babu kuke, sannan ya kawo ku da rai. Anan malamai suna yin fassara guda biyu. Aka ce kuntum amwatan fa ahyakum, lokacin nan kuna ruwan maniyyi ba ku da rai, sannan Allah ya jefa muku rai bayan kun zama gudan jini, kun zama tsoka, an gina ku dan adam, aka hura muku rai. Sai likitoci suka ce a to ai ruwan maniyin ma akwai ƙwayoyin ɗan adam, in mun sa madubi mukan ga suna motsi, mun san wanda zai zama mutum, mun san wanda ba zai zama mutum ba. Ai wannan tun suna ƙwayoyi suke da rai, ba wai sai domin kowane tsartawan maniyyi ɗaya yakan jeho ƙwayoyin ɗan adam wajen miliyan 60. Muna ganin su a madubi suna da rai. Sai malamai suka ɗauko daga asali, to shikenan tun ba haɗa ruwa da ƙasa ba, lokacin da ba a kawo rayuka ba, amwatan kenan, ku ba komai ba ne aka kawo ku. Alhali ko lokacin da ake maganan su ainihin cewa su ainihin ƙwayoyin maniyin nan ana ganin suna motsi, na sa madubi, Ana ganin kamar suna da rai, wannan rayuwar ai daban ce, irin rayuwa ce ta tsutsa, wanda akwai wani lokacin da tsutsar za ta juye ta zama wani ƙwaro mai tashi sama. Wannan jujjuya wanda wannan tsutsar take, ai ba a ce ba ta da rai ba, amma ai ba ta zama ƙwaron da ake nufi ta zama wanda zai fuka-fuki ya tashi sama ba. Sai lokacin da ta kai wannan matsayin sannan ta tashi sama, ta kai rai ɗin da ake nema mata a matsayin ƙwaro. Amma lokacin da take jujjuyawa sunanta tsutsa. Saboda haka irin ƙwayoyin mani da ake gani, likitoci suke gani kamar suna da rai ɗin, wannan rayuwar ta banza ce, rayuwa ce irin ta huda lokacin da bata bushe ba, ai tana da rai, amma in ta faɗi ƙwaya ne zai fito. Ita wannan hudar sai ta bushe, ta mutu kenan, ƙwayar da ake nufi sai ta fito. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, da babu ku a halin matattu kuke, fa ahyakum, sai Allah ya raya ku. Summa yumitukum, sannan in kuka zo duniya ya raya ku tun daga cikin uwa kuna yin motsi har ku fito duniya ku gama rayuwarku, ko mintoci ko kwanaki ko watanni ko shekaru. Daga baya kuma in arzikinku ya ƙare ya matar da ku. Summa yuhyikum, sannan ranar tashin kiyama ya tashe ku. Har ma su kafirai a lahira in aka sa su wuta sai sun yi itirafi da wannan, ce rabbana amattana isnatayn fa ahyaytana isnatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Da suka je lahira suka sha azaba, suka ce yanzu kan Ubangiji mun gane lallai kai ne kai mana mutuwa iri biyu, kai mana rayuwa iri biyu. Yanzu kan mun yi laifi, mun faɗa da bakin mun yi laifi, a mai da mu duniya mu yi aiki mai kyau. Wato a lahira sun yi wannan itirafi, rabbana amattana isnatayn wa ahyaytana isnatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Ko za mu samu daman komawa mu fita daga wuta mu koma duniya mu yi aiki mai kyau? Ina, a ce babu wannan magana ne a bakin ku can. Kaifa takfuruna, ya za ku kafirce wa Allah, wa kuntum amwatan, da babu ku, fa ahyakum, ya raya ku, summa yumitukum, kuma zai sake kashe ku, summa yuhyikum, sannan zai sake tashin ku, summa ilayhi turja'una, daga ƙarshe ku koma gare shi, ko ta hanyar wuta a cikin jalalarsa, Allah ya kiyaye, ko ta hanyar aljanna, Allah ya sa da mu cikin falalarsa.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Shi Allah nan wanda yake kira a zo a bauta masa kaɗaita shi, yana lissafin abubuwa waɗanda ya yi shi kaɗai, wanda duk yake so a bauta masa a bar Allah, shi ma ya zo ya kirari ya faɗi abubuwan da ya yi. A ilahun ma Allah, a ilahun ma Allah, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah shine ya yi ku, ya yi iyayenku da kakanninku, ya fi ku da muku ƙasa, ya yi muku sama, ya zuba muku ruwa, ya tsira muku da abincinku, sannan shine ya yi muku dukkan abubuwa waɗanda suke na rayuwarku gaba ɗaya, naku da dabbobinku. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Shi Allah shine ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa gabaki ɗaya domin ku, ku ƴan adam. Duk abin da yake bayan ƙasa Allah ya yi shi ne don ɗan adam. In kaga ka taɓa wani abu ce kai ba naka ba ne, to wani ne ɗan adam ya riga ka ya danne wurin, kai ma ka yi gaba ka samu wurin da wani bai danne ba, ka sa hannu ka danne, ya zama naka. Saboda haka ce al-aslu al-ibaha. Nan su fuqaha'ul usul, malaman usul suka samu cewa asalin kowane abu halacci, haramci faɗowa yake. Duk wurin da gwamnati bata danne ta ce na gwamnati ne ba, wani mutum ɗan ƙasa bai danne ya ce nasa ba ne, to naka ne. In ka je daji ka ga zabi, ba zabin mutane ba na daji, to an baka naka ne, in kana da ikon kama, kama. In ka ga bareyi ko batsiyoyi ko gadoji, wato gada ko daruruwa ko bakwane ko duk abin da ka gani dai, in ba na wani ba ne an baka naka ne. In ka ga itace ko ka ga ruwa ko ka ga yashi ko ka ga ganye, duk abin da ka gani ba na kowa ba ne an baka naka ne. In ma kana so ka sari wurin ka mai da shi gona, an baka naka ne. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halicci komai domin ku. To idan an ce Allah ya halicci komai domin mu, ya tabbata kuma haka ne nassin Alqur'ani. To mu su wane ne? Mu ƴan adam. To ashe kenan in an ce Allah ya halicci halitta don Muhammadu ba mamaki.
Mu ɗin nan ma wanda ba kowa ba, an ce duk abin da yake bayan ƙasa domin mu aka yi, mu ba kowa ba. Balle Muhammadu, an ce an halicci dukkan halitta domin sa, ina mamaki. Mu ɗin nan da ba kowa ba, Allah ya ce ya halicci duk abin da ke bayan ƙasa domin mu. To in an ce Muhammadu shi ko duk abin da aka halitta ga gaba ɗaya, laulaka ma khalaqtul aflaka, ai ba mamaki. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To amma cikin wannan cewa al-aslul ibahatu, kowane abu asalinsa an halatta banda mata.
Na'am.
Matukan asalin ta haramci, halacci faɗowa yake. Ba za ka gamu da mace ba zawara ce, ba ta da miji, ba ta da idda, ka ce shikenan Allah ya bani. Wallazi khalaqakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce ya halicci duk abin da yake bayan ƙasa domin mu. Wa min ayati an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Shikenan Allah ya bani. A'a, ba kaman zabuwa ne ko kaza ko kaza da bakiya ko a'a. Wannan kam fankihuhunna bi izni ahlihinna. Sai ka nemo masu su sun maka izini tukuna, an tattauna, an yi tambayoyi, sannan an yarda tukun auren muka ta halatta. Wallazi khalaqakum min jami'an thumma stawa ila samai. Bayan ya halitta muku abin da yake bayan ƙasa duka domin ku, sannan ya daidaita zuwa sama, fasawwahunna, ya daidaita sammai, sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Wa huwa, shi Allah nan, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Sauran minti 6.
Na'am. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ku tuna har yanzu ga wata daraja nan da yin ku da yin kakanninku da yin shimfiɗa muku ƙasa da yi muku sama da saukar muku da ruwa da ba ku iskar da kuke shaƙa da cewa duk abin da yake bayan ƙasa an yi shi domin ku ne. Ga wani labarin da ba ku sani ba. Wato kakanku, ma'aifinku, lokacin da za a halicce shi sai da aka yi kiran taron mala'iku. Aka ce za a kafa shi a duniya ya zama shine wakilin Allah gaba ɗaya a duniya, kakanku. Wannan ba daraja ba ne? To ya zan ce ku yi imani da ni mu ko muna jayayya da ni da ku? Kaifa takfuruna billahi? Bayan waɗannan ya za ku kafirce ni, in ji Allah. Wa qala rabbuka lil mala'ikati, tuna lokacin da Ubangijinka ya Rasulullah ya gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Khalifa ma'anansa wanda zai wakilci mutum, inda mutum ne wanda zai wakilce shi ya tafiyar da al'amuransa. To shi Ubangiji baya yin tafiya, balle ya samu wani khalifarsa wanda zai wakilce shi. Baya rashin lafiya, balle ko gengedi, balle bacci. To amma wannan hikimar sanya khalifa a bayan ƙasa ɗin saboda a samu sadar da tsakanin halaran Allah da halaran bayin Allah. Kamar yadda ka san ba da ƴan shekarun kusan nan ba, ba a iya ɗura iska a cikin taya. Kila sai an nemo wani abu mai kama da taya, ɓangaren sa yana karɓan zama da taya, ɓangaren sa yana karɓan zama da iska, sunansa tip. A ɗura tip ɗin ya cika, sannan a sa cikin taya, sannan a samu haɗawa. Kamar yadda jikinmu yake yanzu, jikinmu in ba a sa jini ba, ba za a samu abin da zai iya ɗaukan kwanson ruhi ba. Ruhin nan namu a ɗura cikin wata leda, ledar kuma a ɗura ta cikin jini, sannan a samu daman su haɗu da wannan jiki. Idan ba haka ba, ba za su iya haɗuwa ba. Saboda haka ne tsakanin Ubangiji da jalalarsa sai an samu wani bawan Allah zaɓaɓɓe wanda tsakaninsa da Allah akwai yarda, akwai soyayya, kuma shi na da ƙarfin ɗaukan wannan nauyi. Sannan tsakaninsa da mutane shi kuma akwai yarda, akwai soyayya, don yana magana da su, yana cin abinci tare da su, yana zama tare da su. Ta wata fuska yana tare da Allah, ta wata fuska yana tare da bayin Allah. Saboda haka sai a sa wannan khalifan ya ɗauki nauyin alam, ya zama shine mas'ul. Kamar yadda za a samu ƙasa gabaki ɗaya a ce an danƙa ta hannun wani mutum, ko a ce shine sarkin ƙasa kaza, ko shine shugaban ƙasan ƙasa kaza, amma Allah shine mai ƙasa, shine mai jama'a, shine mai mutane. Amma duk abin da ake so yau sai an zo wajen wannan mutumin, shine wakilin Allah cikin ba da kayan Allah a cikin wannan ƙasar, matukan zamansa a cikin wannan kujera. Saboda haka Allah ce, na kira taron mala'iku, zan sanya babanku ya zama khalifa na a bayan ƙasa. Ƙalu, sai mala'iku suka dubi Adam.
Ƙasa da ruwa aka kwaba, an ɗebo ƙasa daban-daban iri-iri da ruwa daban-daban iri-iri aka kwaba. Saboda haka ƴan adam suke kamanninsu daban-daban, halinsu daban-daban. Kamanninsu yana bin ƙasashe da aka ɗebo, halinsu kuma yana bin ruwayen da aka ɗebo. To da aka gina, aka ce wannan ne za a mai da shi khalifan Allah, sha'aninka da malamai. Sai suka zo suka duba Adam, suka ce wannan abu yana da ƙarfi guda uku: ga ƙarfin hankali, ga ƙarfin sha'awa, ga ƙarfin fishi. Mu a ganin mu, idan fishin nan ya danne hankali, to duk irin kashe-kashen kai ba wanda ba za a yi ba. Idan sha'awan nan ta danne hankali, duk irin ɓannan da ka zai na sako ba wanda ba za a yi ba. Mai kyau din guda ɗaya shine hankali. Saboda haka mu da ganin mu, amma Allah ba za a nuna masa yadda zai ba, amma mu da ganin wannan in an tura shi duniya ba wani abin kirki da za su yi banda ɓanna da kashe-kashen juna da sha'auce-sha'auce na miyagun ayyuka. To sai suka ba su lura da cewa ainihin duk wanda za a sa shi ya zama shugaba, kila a haɗa masa abu uku. In ba hankali ba zai iya jagora ba. Idan hankali ya zo, in ba sha'awa ba zai iya tafiyar da jama'a ba. Kai mace guda ɗaya, kai mata ɗaki ɗaya, ka samu abincin yau kawai. To in kai jama'an ina za su kwana? Me za su ci? Ashe dole kenan sai kai buri, ka tattara abun duniya ta ko ina, a tara wannan ma naka ne, wancan ma naka ne, saboda jama'arka. A ce wato abin da ake so sha'awar kada ta fita cikin haddin da aka ɗiba mata. Sannan ko fishi, idan jama'a sun taru za su ci juna, ɗabi'a ne. In ba ka da fishi, wannan ya bugi wannan kayi dariya, wannan ya cire haƙorin wannan kayi dariya, wannan ya taɓa wannan kayi dariya, to shi za ka yi hukunci? Dole sai da fishi. Fishin kuma a auna shi ma a daidaice don ya tafi daidai. Kowane abu in an auna shi bil ma'ruf, to shine yake tafiya daidai. Ƙaro ta tsaya man yasu biya, in ka sanya su za su je su yi ɓanna ne a bayan ƙasa, wa yasfiku dima'a, su ta zubar da jini. Wa nahnu, mu ne muka fi cancantan a sa mu khalifofi, domin ka ce kana son a bauta maka, to mu ne ya kamata ka sanya mu khalifofi. Nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, wato za mu yi maka tasbihi, za mu tsarkake ka. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san wani abin da ba ku sani ba, zan gaya muku abin.
Suna da muhimmanci a kan
Faɗi Hausan, faɗi Hausan.
Cewa ya yi akan nahu wanda wani lokaci ana rigima akan ganin wata tun ma ba a Najeriya ba. Saka mutane sukan ce bai kamata a ga wata ba da yamma idan ana fi sabahin nasu yau, idan ya fito da asabahin wannan rana, kuma suka yi dalili da cewa Allah ya ce a la shamsu ya huwa gai an laha an turka kamar wala zai sai kun ha kullum fi falakin yasbihun, aya sura Yasin. Na kuma saka cewa innal qamara idza ala fi sabahi dalili ala baqiyati shahr da fi wannan wata ya fito da
Wannan tambaya da amsan nan ainihin la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Fassara sa ba shine in an ga wata da safe da yamma ba za a gan shi ba, ba shine fassaran ayar ba. A nemi wata fassara daban, ba wannan ne ba. Ka'idar da aka ajiye, ka'idar da ke ido yake gani, idan rana da wata sun hada tafiya, suna tsakiyar duniya tare, ko suna kudancin duniya tare, ko suna arewacin duniya tare, rana da wata, to lallai wannan wata ranar 29 ba za a gan shi da safe ba. In zai cika kwana biyu za a yi, ba za a gan shi ba. In zai nukusani dare guda za a yi, ba za a gan shi ba, in hanya suna haɗe. Amma idan wata ya ɗauki hanyar arewa, rana tana tsakiya ko tana kudu, to za a ga wata da safe, rana ba za ta rufe shi ba, don hannun shi ba ta haɗu ba, kuma da yamma za a gan shi. Haka wannan yake, ko ba wani littafin da ya nuna cewa in an ga wata da safe ba dama a gan shi da yamma, babu littafin da ya faɗi haka a cikin aya ko hadisi. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya kiyaye mu, iyayen mu da malamanmu da malamanmu da Allah saka su mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ɗauka musulunci, Allah kare kafirci, Allah ya haɗa mu, Allah ya karfafe mu, Allah ya ji kanmu gabaki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله. السلام عليكم. قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله. السلام عليكم. قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله. السلام عليكم.
مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام.